Fi Abbas kuma saboda haka wannan dai magana ana ta maimaitawa.
Asalin aka ce uba, uban kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana kan baffansa Abu Talib, baran da annabi ya kira baffansa babansa.
Dan uwan mahaifi akan ce mishi baba. Har manzon Allah ya haka akan Abbas. Manzon Allah ya ce ruddu alayya abi, ku dawo min da babana. Mahaifin shi ai Abdullahi ne, sayyidina Abdullahi, kuma ai ya rasu kafin mahaifin manzon Allah. To kuma shi Abbas ai yayan ma mahaifin manzon Allah ne, amma manzon Allah ya ce a dawo mishi da babana. Manzon Allah ya ce ku dawo min da babana. Kuma gashi Abbas. Wa qala fihi haza baqiyat abi. Manzon Allah ya ce duk sauran iyayena duk sun rasu, wannan shine kawai ya rage min daga cikin iyayena. Kuma gashi shi ba mahaifin manzon Allah ba, amma kuma manzon Allah ya ce mishi abi, babana. Wa qawlu, kuma manzon Allah ya ce to ka sani al'ammu rajul sunu abi, amman mutum yana zama a matsayin baba, akan ce mishi baba. Manzon Allah ma sai da ya ce haka. To saboda haka kaga anan ammi ake nufi a wannan aya. To saboda haka ba za a ce ai mahaifin Annabi Ibrahim ake nufi ba. Ji Malam Fakhruddin Razi maka bayani da kyau. Gidai cewa aidan ya tamilu anna Azara kana walidu ammu Ibrahim alaihi salam, wa haza qad yuqalu lahu abu. Fa hakaza ja'ala Allah ta'ala Isa min zurriyyati Ibrahim, ma anna Ibrahim alaihi salam kana jaddan li Isa min qibal al-um, fi qawlihi ta'ala min zurriyyati Dawud wa Suleiman. Cewa malam dai ya ce to shi dai abin da zai faɗa a ƙarshe shine ya ce zai iya zama shi Azara mahaifin Umailatu ce, domin ji cewa Umaila ita ce wace mahaifiyar Annabi Ibrahim. To malam ce zai iya zama Azara shine mahaifinta, ba dai mahaifin Annabi Ibrahim ba, ila shine mahaifinta, domin cewa ai shi ma wanda ya haifi mamanka akan ce mishi baba. Malam ce to kila ai sai sa Annabi Ibrahim ya ce Allah ya ce iz qala Ibrahim la abi, kila ma shi abin maman shi sai sa ga malam ce zai iya zama haka tunda shi ma akan ce mishi baba. Malam ce to kila ka ne, domin cewa kamar Annabi Isa Allah ya sanya shi da cikin zuriyan Annabi Ibrahim, kuma gashi Annabi Ibrahim kakan shi ne ma ta gurin uwa, amma Allah ya sa shi daga cikin 'ya'yan Annabi kuma Ibrahim, inda Allah ya ce min zuriyati Dawud wa Suleiman wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kazalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas. Allah subhanahu wa ta'ala faɗa ka. To saboda haka ai shi Annabi Isa Annabi Ibrahim kakan shi ne, amma sai Allah ya sa shi daga cikin kai 'ya'yan shi. To saboda haka kaga ma wani in dai kai mutum kakanka ne ko da uwa ne, zaka ce ai kana cikin 'ya'yan shi, shi babanka ne, kai babanka ne, tun daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. To saboda haka wannan duk yana nuna mana ma'anar Malam Fakhruddin Razi zai nuna maka Azara ba mahaifin Annabi Ibrahim ba ne. Ya ce to a nan gurin dai fassabitu, magana mafi tabbata ya zo a cikin littafin Malam Imam Baihaqi da kuma littattafan Nasara bisa ga cewa akan tarihin Annabi Ibrahim nasuban shi, a yi cewa to shin wai waye mahaifin shi, da kuma Malam Baihaqi ya faɗa a cikin Dalailun Nubuwa ya ce huwa Ibrahim bin Tarihu bin Nahur bin Ra'u bin Salihu bin Falihu bin Abiru bin Shalihu bin Arfaqashazu bin Sam bin Nuh bin Lamaku bin Mutaushalaku bin Akhnuku bin Yarud bin Mahlayilu bin Qainana bin Anush bin Shu'is bin Adam Abul Bashar salawatullahi wa salamuhu alaihi. To ya zo a cikin Dalailun Nubuwa, shi mai Dalailun Nubuwa Malam Baihaqi kenan, ya ce abin da ya tabbata shine shi Annabi Ibrahim dan Tarihu ne, Tarihu kuma dan Nahur, Nahur shi kuma dan Ra'u, haka har bin Malayilu bin Qainan bin Anush bin Shisu bin Adam, har zuwa ga Annabi Adam. Malai na nuna maka cewa shi ma nasuban Annabi Ibrahim dukan tsarkaka ne. Kaga yana nuna babu Azara kenan, tun daga su ma yan littafin da dai su ma sun nuna haka, ahal kitab sun nuna haka tarihu ne. Shi ma Malam mai Dalailun Nubuwa nuna cewa tarihu ne, shine mahaifin Annabi Ibrahim ba Azara ba. To duk waɗannan su ne hujjojin da suke nuna mana cewa Azara ba mahaifin Annabi Ibrahim ba ne, tarihu ne.
In ma ba a da tarihin ba ne, mai malam Fakhruddin Razi ya ce wani mutum ne dai, amma ba dai Azara ba, ba dai kafiri ba, a zaɓi musulmi dai, ba dai a ce Azara ba, in ji shi, ce ba za a danganta haka da shi ba, in ji malam Fakhruddin Razi. Saboda haka wayannan sun zo a cikin irin tafsirin Mafatihul Ghaib ni Sheikh Fakhruddin Razi. A wannan tafsiri nashi ya faɗa wayannan hujjoji, kuma da cikin Kitab Maqdas ya zo a cikin haka Al-Ahadul Qadim Nassul Kamil lil Injila bi lugatil Arabiyya. Ya zo a littafin Injila wanda na da ba na Turanci ba, wannan su an yi shi ne da na Larabci, da yaren Larabci aka fassara shi. To su ma ɗin ya zo cewa mahaifin Annabi Ibrahim tarihu ne. Saboda to kaga ko magana ta ƙare, tunda mun san lokacin yanzu kenan mako wanda aka yi da Turanci aka juya shi da Larabci, an tabbatar da tarihi ne ba a zara ba. To anan za mu ci burki, za mu tsaya da fatan Allah abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi, abin da kuma muka yi kuskure Allah ya gyara mana, Allah ya yafi mana don albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya mana bukatun, Allah ya saka mu iyamu da alkhairi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kama Sheikh da Usman Bauchi tsawon kwana da lafiya. Allah ya ji kan kakana Sheikh Aliyu Mai Yasin jahi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare mu daga tsautsayi, Allah ya zo da kasan mu lafiya jahi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu lafiya jahi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na zaman gida makasa lafiya, na gida da na asibiti Allah ba su lafiya. Kuma Allah ya zaɓo mana shugaba wanda ya dace, Allah ya zaɓo mana shugaba wanda fi jahi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare mu daga tsautsayi, asara, wa ba'i, jaza'i, talauci, faƙar, kairi, sharri, makirci, hau kuna da nashi na ban ba mun ganin ba, sharrin ido, sharrin baki, sharrin mutum, sharrin ajan, sharrin wani zahiri da na baƙin, da Allah ya tsare mu da shi dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jahi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-ma أبلغ والخاتم الماء سبقنا سر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله.
Abinda hadisin yake cewa, Annabi sallam yana ga duniya: ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'zan li. Na nemi izinin Ubangiji na na nema wa gyatuma ta gafara, amma bai bani izini ba. Wasta'azantuhu an azura qabraha fa azina li. Sannan nemi izinin sa in ziyarci kabarinta inda take, don yana kan hanya ne, ya biyo ta hanya daga Makka zai dawo Madina. Allah ya bani izini, amma bani izini na gafarta mata. Wannan hadisi ne ingantacce. Idan ka koma abin nan a cikin littafin tafsiri, musamman littafin tafsirin Imam Tabari, za ga cewa ina sababin saukar wannan aya, abin nan inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa baya halatta, Annabi Allah yake cewa baya halatta ga muminai su nema wa mushrikai gafara ko da sun zamanto makusantansu ne. Na ga cewa sabab yana daga cikin sababin nuzulin wannan aya, neman da Annabi yayi wurin Ubangiji na ya nema wa izinin da Annabi ya nema wurin Ubangiji don ya nema yatumarsa abin nan gafara.
To amma kalamun Nawawi an hadisi sani ista'azantu rabbi, kaga mun ji sharhin nashi da ya amsa ga hadisin na farko cewa a biyu a biyu kafin na mun ji sharhin da ya yi tunda shine mai sharhi. Hadisin nan na biyu kuma na hadisin ista'azantu rabbi an yaghfira li ummi da muka ji, to da ya zo sharhi, da ya zo ta'aliki, sai ya faɗa ya ce fa yaqulu fihi jawaz ziyaratul mushrikin fi hayat wa quburuhum ba'da al-wafat wa fihi nahy an istighfar lil kuffar. To maganan Nawawi bisa ga hadisin ista'azantu rabbi fa yaqulu, Nawawi yana faɗa, Imam Nawawi yana faɗa yana cewa da fihi jawaz ziyaratul mushrikin, Yana nuna cewa wai ziyartar kabarin mushrikai yana nuna cewa ya halasta ka ziyarci kabarin mushrikai fil hayat, in suna raye, wa quburuhum ba'da wafat, da kabarukan su bayan wafatansu. To kaga yanda yake faɗa haka, wai yanzu mushrikai, akwai maganganun da ya faɗa, ya ce ziyartar mushrikai kuma, amma in za ka iya ziyartar su, kakkace fa za ka nemi Allah ya gafarta musu. Kaga da su yake iya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda su ne manzon Allah ya nemi Allah, manzon Allah ya ce mu Allah yana roƙon shi Allah ya bashi izinin ya neman wa iyayen shi gafara. Allah bai ba manzon Allah izini ba. Ya ce to kama in za ka ziyarci kabarin mushrikai ba ka neman musu gafara ba, amma ko in dai ziyartar su ne za ka iya ziyartar mushrikai. Indi Malam Nawawi ya faɗa haka, ya ce ai duk wannan ya halasta saboda ai wannan hadisi bisa ga da ya zo akan iya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kuma ba'dal wafat, kuma bayan sun yi wafati ma za ka iya ziyartar kabarukansu. Malam ya ce wa fi nahyi an istighfar lil kuffar, da ya ga neman musu gafara kuma a nan yana nuna bai halasta ba. Wa huna yukarriru Nawawi za ta jir'a. Kaga a nan Shekul Azhari ya ce Imam Nawawi yana ƙara wani ƙarfin ran waya jizim an na shirkin. Malam ya ce Shekul Azhari ya ce Imam Nawawi ya ƙara wani ƙarfin ran waya jizim an na kabar ummun Nabi sallallahu alaihi wasallama huwa min quburil mushrikin, cewa yana cewa ai kabarin mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga yana nufin cewa ina daga cikin kabarin mushrikai ne, min quburil mushrikin. Inji malam ya ce ta a Shekul Azhari ya ce ga abin da yake nufi kenan. Wala a'lam min aina ata bi dalil ishrakiha, iz anna al ma'lum annahu lam yathbit abadan bi riwayatin mutayqinatin annaha kanat ala din shirk al-jahili, bal as-sabitu akasu zalik. To malam ya faɗa ya ce shi Malam Nawawi ya kasance, malam ya ce Shekul Azhari ya ce ban san ina shi Malam Nawawi ya zo da wani dalili nasa ba bisa ga nuna cewa mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta yi shirka. Malam ya ce shi dai a iya ilimin shi ba hadisin da ya tabbata har abada yana tabbatarwa da cewa ya tabbatar mahaifiyar manzon Allah ta yi shirka kuma shirka ce, babu hadisin da ya tabbatar da wannan. In ji malam ya faɗa kamar wannan hadisin da ya tabbata. Malam ce akasin wannan hadisin ne ya zo cewa ta mutu da imani ba da shirka ba, akasin wannan ne ya zo. Shi kuma an zo da wani hadisi, shi wannan yana Malam Nawawi yana Imam Nawawi yana nuna cewa ita kuma ta yi shirka, tun da ya gwama abubuwa ne biyu. In sa malam ya ce bai sanya aka yi ya samu wannan ilimin ba, a ina ya samu wannan da zai nuna ta yi shirka mafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce anna, ya ce ai in annaha kanat ala dinin shirka jahili, mun dai san shirka na jahili, ya ce ai akan shi take. Malam ya ce to sun mai khalitin Nawawi fi na aliqihi khaltan kabiran fa yaqul fihi nahyi an istighfar lil kuffar فيجعل أم النبي صلى الله عليه وسلم تارة مشركة وتارة كافرة، وفوق بينهما كبيرا، أو أنه بالغ في الجرأة لحون أو ما كتبه قد جعلها آمدا من عند نفسه تتصف بالوصفين معا، وهي مشركة كافرة وإياذ بالله، يا للأدب من جرأة كهذا. Malam Shekul Azhari ya ce ya sanya a nan, Malam Shekul Azhari ya ce Imam Nawawi ya wanci kurkuɗaɗɗeniyan wannan magana, ya faɗi cewa Kafiratan kuma ya ce mushrikatan, ya gwama su a guri ɗaya. Malam ya ce da ya gwama wa'annan abubuwa bin gashi ya san dai malam ya ce bambanci tsakanin mushriki da kafiri akwai bambanci. Mushriki daban, kafiri daban. To ta za a samu a iya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wai cewa a gwama mata cewa mushrikatan kafiratan, akwai bambanci fa, amma kuma duk a guri ɗaya aka gama wa'annan mutane aka faɗe su duka akan mutum ɗaya. Ya ce me yasa haka? In ji malam ya ce to saboda ka ci kuɗin da malam Imam Nawawi yake nan, in ji Shekul Azhari. Shekul Azhari ya ce au annahu balaga fi jur'a lil haun ma katabahu.
Ga cewa ina sababin saukar wannan aya, abin nan inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa baya halatta, Annabi Allah yake cewa baya halatta ga muminai su nema wa mushrikai gafara ko da sun zamanto makusantansu ne. Na ga cewa sabab yana daga cikin sababin nuzulin wannan aya, neman da Annabi yayi wurin Ubangiji na ya nema wa izinin da Annabi ya nema wurin Ubangiji don ya nema yatumarsa abin nan gafara. Kenan ba su da wani uzuri a shirkan da suka yi a wannan lokaci. Wannan ko ba wani na faɗa ba, in ka duba, in ka je sharhin hadisin mai Imamun Nawawi da sauran malama duk sun yi wannan bayani.
Shekul Azhari ya ce wai cin wai Imamu Nawawi me zai rubuta wannan, ya ji wahalan mako rubutun, ya ji nauyin abin da zai faɗa misa ga mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ji Shekul Azhari ya ce ya ji nauyin abin da zai rubuta, ko ya rubuta wannan magana gatsai misa ga mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce mushrikatan kafiratan. Akan sharhin wannan hadisi kai na ista'adantu rabbi, Shekul Azhari yana ganin wannan bai kamata ba. Malam Shekul Azhari ya ce ko kuma ya aikata haka ne da gangar. Ni Shekul Azhari ya ce a karan kanshi ko yi haka ya siffanta ta da siffofi biyu. Shekul Azhari ya ce to ko in dai haka da yin haka ya ce wa iyazu billah, muna neman Allah ya tsare mu. In ji malam Shekul Azhari da wannan maganganu ya ce in ji shi. To kuma ya lil ajab, ya wani mamaki, wani irin wannan mamaki ne kamar wannan a ce wai yanzu iyayen mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce za a siffanta da wannan siffar. Na ce wannan irin mamaki ne. To mun ji abin da malam Shekul Azhari ya faɗa misara malam Nawawi, suna mun ce ya maganganu akan duk waɗanda suka yarda da hadisan nan suna nuna inganta shi. To mun ji malam Nawawi da abin da malam Shekul Azhari ya faɗa a game da shi. Ammal Baihaqi, an zo kuma Imam Baihaqi faizidu jir'atan ibda'an wa sharhan fa yaqul fi kitabihi dalailun nubuwa wa kaifa la yakuna abwaf wa jadduhu bi hadhihi sifati fil akhirah wa qad kanu ya'buduna al-wasani hatta matu. Fa Imam Baihaqi ya faɗa ya ce, wanda kuma abin da malam Imam Baihaqi ya faɗa wani sabon ƙarfin ran yake yi sabuwa, yana cewa taya ma ba za a siffanta iya mazan Allah sallallahu alaihi wasallama ba da wannan siffofin. In ji ta ba za a siffanta su da wannan siffofin ba, domin shi ya faɗa a cikin littafin da ya irin nubuwa ya ce ai iya mazan Allah sallallahu alaihi wasallama ko ba a siffanta su an fiye haka ba a ranar tashin alƙiyama, do'annan siffofin sai sun siffata cewa wutan za a kai su. Jimala Imam Baihaqi, saboda me yasa? Shi domin su wa karkanu ya abu da wasan hatta matu. Ya ce iyayen mazan Allah sallallahu alaihi wasallam sun bauta ma gunki hatta matu, har suka mutu akan bautan gunki suka mutu. Inji malam Imam Baihaqi kenan. Shekul Azhari ya ce wala adri aidan ba ayyati dariqin iltaqal Baihaqi. Malam Shekul Azhari ya ce ban san dai ta wata hanya Imam Baihaqi ya kafa hujjan shi ba, misali ya ce iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Sun bauta gunki har sai da suka mutu. Malam ce bai san me aka ce haka ba. Malam ce bai san inda Imam Bayhaqi iltaqa ulumihi al-khassa allati akkada minha annahum kanu ya'buduna lawsan hatta matu. Ce bai sanya aka yi Imam Bayhaqi ya samu wannan ilimin nashi, ya kwankwada ilimin shi, ya sha ya ƙoshi ilimi na musamman wanda ba wanda ya san shi, har ya ƙarfafa cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun bauta gunki hatta matu. Ce bai sanya aka haka ba, a ce iyayen manzon Allah sun bauta gunki har suka mutu akan bautan gunki. Malam yana ganin ba dai iyayen manzon Allah bai kamata a ce musu haka ba. Malam ce bai san ina, Malam Shekul Asad ya ce bai san a ina Malam Nawawi ya samu wannan ilimin nasu ba. Wanda kuma idan mun zo wani satin za mu ji cewa ingancin da malaman rashin ingancin wannan hadisi da maganganun da malaman mutsalahul hadis suka yi bayani a kan shi na rashin ganin ingancin shi da maganganun da malamai suka yi. Insha Allah. Fatan Allah ya kama na fahimta da ganewa. Allah ka sa kan wa iyayen da alkhairi, Allah ka sa kan ma malaman da alkhairi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah biya mana bukatun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah biya mana kowa bukatun shi. Jai sirra annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya zo na da kasan mu lafiya, ya zo na da mu lafiya. Jai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah mu ke kana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka saka Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kama shi ɗaya Usman Bauchi lafiya da tsawon kwana. Allah ka ji kanka kana shi Kalu Yasin. Jai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah mu roƙe ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare mu daga tsautsayi, asara, wa ba'i, jaza'i, talauci, faƙau, kaidi, shirri, makirci, hau kunna da nashi na ban ji ba ban gani ba, shirin mutum da aljan zahiri da na baɗi, da Allah ya tsare mu da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih likulli khatim ma sabqa nasir al-haqq bil haqq al-hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrin bagil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillah.